Masar ta ce ba za ta iya karɓar 'yan gudun hijira daga zirin Gaza ba. Ƙasashen Larabawa sun yi tir da harin Isra'ila a yankin a wani asibiti a zirin Gaza. An ɗauki ƙarin matakan tsaro a Jamus biyo bayan wani hari da aka kai a wajen ibadar Yahudawa. Shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi ya bayyana cewa ƙasarsa ba za ta amince da kwararar 'yan gudun hijira daga yankin zirin Gaza ba, yana mai cewa hakan zai bayar da ƙofar ficewar Falasɗinawa daga gabar yamma da kogin Jordan zuwa Jordan ɗin ne. Al-Sisi ya bayyana hakan ne bayan tattaunawarsa da shugaban gwamnatin Jamus da ke ziyara a Masar ɗin. Yana mai ɗora alhakin gaza kai kayan agaji zuwa yankin da ke da mutane kimanin miliyan 2.400 akan hare-haren da jiragen yaƙin Isra'ila ke kaiwa akan iyakar Rafa da ta haɗa Masar ɗin da yankin na zirin Gaza. Ƙungiyar Hamas da ke gwagwarmaya da makamai a yankin zirin Gaza na Falasɗinan ta bayyana cewa Amurka na goyon bayan Isra'ila a makance. Hamas ɗin ta bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da ta fitar bayan da shugaban Amurka Joe Biden ya ɗora alhakin harin da aka kai a wani asibiti a yankin zirin Gaza kan ƙungiyoyin Falasɗinu masu riƙe da makamai. A yanzu haka dai Biden ɗin na ziyara a Isra'ila a ƙoƙarin ganin an sha kan rikicin. A tattaunawarsa da Prime Minister Benjamin Netanyahu na Isra'ila, Biden ya nuna cewa Amurka na tare da su cikin alhinin harin bazatan da ƙungiyar Hamas ta kai musu a ranar 7 ga wannan wata na Oktoba da muke ciki da ya yi sanadiyar halaka Isra'ilawan da dama. A nan kuma harin da aka kai wani asibiti a yankin zirin Gaza da ya halaka kimanin mutane 200 ya janyo kakkausar suka daga ƙasashen Larabawa, ciki kuwa har da ƙawayen Isra'ila a yankin da suka ɗora alhakin harin akan wanda harin akanta, wanda kuma Tel Aviv ɗin ke musantawa. Tuni dai zanga-zangar yin tur da harin ta ɓarke a ƙasashen Lebanon da Jordan da Libya da Yemen da Tunisia da Turkiya da Morocco da Iran da kuma yankin gabar yamma da kogin Jordan da Isra'ilan ta mamaye, inda kuma ake shirin gudanar da ƙarin zanga-zangar bayan kiran ranar nuna takaici da aka yi a yankin gabaki ɗaya. Ko da ƙasashen Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Bahrain da suka sanya hannu kan yarjejeniyar ƙawance da Isra'ilan a shekara ta 2020 ƙarƙashin yarjejeniyar Abraham sun yi tir da harin da aka kai a asibitin na zirin Gaza. Prime Minister Canada Justin Trudeau ya bayyana harin da aka kai wani asibiti a yankin zirin Gaza a matsayin wanda ya yi muni sosai da ba za a amince da shi ba. Trudeau ya bayyana haka ne yayin da yake hira da manema labarai, yana mai cewa hari a asibiti abin turne. Jami'an kiwon lafiya a yankin zirin Gaza da Hamas ke iko da shi sun bayyana cewa harin bama-baman da aka kai a asibitin da suka ɗora alhakinsa kan Isra'ila ya halaka mutane sama da mutane da dama. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya sanar da ƙara tsaurara matakan tsaro ga Yahudawa bayan wani hari da aka kai a wajen bautarsu da kuma cibiyarsu da sukan taru a Berlin, fadar gwamnatin ƙasar. Da yake hira da manema labarai a birnin Alkahiran Masar, inda ya gana da mahukuntan ƙasar, Scholz ya jaddada cewa a bayyane take Jamus ba za ta ɗauki duk wani mataki na kai hari a cibiyoyi da wajen ibadin Yahudawa ba. A cewarsa, dama ransa ɓace yake kan yadda wasu masu zanga-zanga ba bisa ka'ida ba suka rinka rera taken ƙin jinin Yahudawa. Yana mai cewa Jamus ba za ta amince da kai hare-hare ko zanga-zangar da ake rera taken ƙin jinin Yahudawan ba. Ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta bayyana cewa ba za ta amince da matakin Isra'ila na datse ruwan sha ga al'ummar yankin zirin Gaza ba. Jami'in hulɗa da ƙasashen ƙetare na ƙungiyar ta EU Joseph Borrell ne ya bayyana hakan. Yana mai cewa matakin ya saba da dokokin ƙasa da ƙasa. Yayin da yake jawabi ga Majalisar Tarayyar Turai a birnin Strasbourg, Borrell ya ce datse ruwan sha ga al'ummar da aka killace sakamakon yaƙi ya saba da dokokin ƙasa da ƙasa. A cewar sa, matsayar da Tarayyar Turai ta ɗauka kenan sanda Rasha ta yi hakan ga wasu al'ummomi a Ukraine. A saboda haka tilas su ɗauki makamancin hakan a batun Gaza. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Falasɗinu ta majalisar ta Hukumar kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinu ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNRWA ta bayyana cewa mafi yawan al'ummar yankin zirin Gaza a yanzu suna shan gurɓataccen ruwa ne sakamakon datse ruwan shan da Isra'ilan ta yi.
An kashe mutane daga filayen jiragen saman Lyon da Toulouse da kuma Lille da ke Faransa biyo bayan fargabar tsaro. Rahotanni sun nunar da cewa an kwashe mutanen ne bayan samun saƙon karta kwana na imel da ke barazanar kai hare-hare a filayen jirgin saman. Sai dai jami'an 'yan sanda da suka tabbatar da samun saƙon barazanar da suka kasance na ƙarya ba su yi ƙarin haske kan abin da saƙon na imel ya kunsa ba. Wannan dai shine na baya-bayan nan da ake kwashe mutane a Faransa cikin wannan mako, ciki har da wanda aka yi a wajen adana kayan tarihi na Louvre da masu yawon buɗe idanu ke yawan ziyarta da kuma fadar Versailles. Hakan na zuwa ne jim kaɗan bayan kisan wani malamin makaranta a yankin arewacin birnin Arras a Juma'ar makon da ya gabata. Ƙarshen labaran duniyar kenan, Abdulrahman, gare ka.
To a gaida Mamar Fatima wacce ta fasara ta kuma karanto mana labaran duniya a nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A cikin harkokin na yau ba a cewar shugaban ƙasar Kenya William Ruto yana neman rance daga ƙasar China, sai dai kuma yana ɗaya daga cikin shugabannin da ke yin suka ga ƙasashen da ke karɓo bashi daga ƙasar ta China. Hukumomi a jihar Agadas da ke arewacin Nijar sun rufe gidajen sayar da barasa. Wasu kenan daga cikin rahotannin da shirin ya kumsa, amma da farko za mu soma da yankin Gabas Tsakiya. Ƙasashen duniya na ci gaba da mayar da martani bayan harin da Isra'ila ta kai a wani asibitin da ke a yankin Zirin Gaza, inda kawo yanzu aka kyasta cewar harin ya yi sanadiyar mutuwar mutane 600, yara da mata da tsoffi marasa lafiya. Wakilinmu na yankin Gabas a Tsakiya da ke a birnin Alkahira, Mahmud Yaya Azare, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Yadda ake ta ƙoƙarin kwashe gawaki daga asibitin da hare-haren rokokin suka ragargaza kenan a daren jiya. Harin da ma'aikatar lafiyar yankin na Gaza ta ce adadin waɗanda suka kwanta dama sakamakon harin ya ɗara mutum 500, kamar yadda shugaban asibitin Marwan Ibrahim ke faɗi.
وبكل وقاحة يتصل ما يعرف بجيش الدفاع الإسرائيلي.
Ya ce saboda tsabar rashin hankali da rashin tausayi, a daren jiya jami'an tsaron Isra'ila suka kira mu ta waya kan lalle ilaila a cikin daren jiyan mu fice daga asibitin da suke shirin kai hari. Tun kafin mu san matakin da ya kamata mu ɗauka, sai kawai muka dinga jin ruwan rokoki na zuba kanmu.
تحذير الناس فيه بالقذائف.
Tuni dai shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya zargi Isra'ila da kitsa kai harin da nufin yin kisan ƙare dangin da zai razana mazauna yankin na Gaza yin ƙaura.
طالب في هذه اللحظات العصيبة.
Ya ce muna buƙata a wannan mummunan yanayin da muka tsinci kanmu cikinsa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta hukunta Isra'ila 'yar mamaya bisa wannan mummunan kisan kiyashin da ta yi wa marasa lafiya da danginsu da likitoci da ma'aikatan jinya. Muna buƙatar samun kariya daga dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya. Ba za mu fice mu bar musu ƙasar mu ba har abada.
ولن نرحل.
To sai dai a hannu guda, Firaministan Isra'ila Netanyahu ya zargi ƙungiyar Hamas da kai harin, wanda ya ce ya yi kama da haren-haren kan mai uwa da wabi da ƙungiyar ta ƙaddamar kwanaki 11 da suka gabata kan Isra'ila.
מה שקרה היום לא נראה בישראל.
Ya ce abin da ya faru yau shine irin abin da ya faru a Isra'ila kwanaki 11 da suka gabata. 'Yan ta'addan Hamas da ke ƙoƙarin harba rokoki kan Isra'ila ne tsaitsaye ya yi koma kan mashaƙiya kansu. Lamarin da ke ƙara tabbatar da mahimmancin samaman da muka ƙaddamar da nufin share irin waɗannan 'yan ta'addan daga doron ƙasa.
ואני אדאג שזה לא יקרה יותר.
Shi ma ministan tsaron ƙasar ta Isra'ila Yair Lapid nesanta dakarunsa ya yi daga wannan mummunan harin.
לשבירת מפרקתו של החמאס.
Ya ce a ci gaba da aikin ta'addancin da Hamas ke yi, rokokinta marasa linzami sun fada kan asibitin da ya halaka majiyata da masu neman mafaka. Wannan shine sakamakon barin makamai a hannun ƙungiyar 'yan ta'adda. Za ta kashe waɗanda take ɗauka makiya da su kafin ta kashe kanta da ma masoyanta.
התופעה הזאת לא תשנה.
Tuni dai shugabannin Larabawa suka yi tofin alatsi ne da wannan harin da suka ɗora wa Isra'ila alhakinsa. Yadda Sarki Abdallah na Jordan da shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas suka soke ganawar da aka shirya za su yi da shugaban Amurka Biden don abin da suka kira goyon baya ido rufe da yake ci gaba da yi wa Isra'ila.
A yayin da zanga-zangar nuna fusata da wannan mummunan harin da ke kada tsikar jiki ta ɓarke a garuruwan ƙasashen Larabawa da na Musulmin duniya. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
Gwamnatin tarayyar Najeriya ta zargi wasu cibiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya da rashin yin gaskiya a kuɗaɗen da suke karɓarwa na taimakawa mata da ƙanƙanin yara. Inda ta ba da wa'adin wata guda ga hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniyar da su wallafa kuɗaɗen da suka karɓo da yadda suke kashe su, ko kuma a shigar da su ƙara a gaban kotu. Daga Maiduguri, wakilinmu Alamin Suleiman Muhammad ya aiko mana da wannan rahoto.
Ministar kula da harkokin mata ta Najeriya ce, Barista Uche Kennedy Ohanenye, ta ayyana wannan zargi na cewa hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya ba sa isar da dukkanin kuɗaɗen da aka ba su domin taimakawa al'ummar Najeriya, musamman ma mata da yara. Ministar ta kuma yi barazanar shigar da ƙara matuƙar wa'adin da gwamnatin ta ɗibawa hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya na wata ɗaya ya cika ba su fito sun ba da bahasi na kuɗaɗen da suke karɓowa don tallafawa al'ummar Najeriya ba. Wannan zargi dai mai ƙarfi ne wanda ba a cika jin ya fito daga ɓangaren hukumomi ba, abin da ya sa da dama ke ganin ya kamata a duba lamarin, kuma ita ma Majalisar Ɗinkin Duniya ya waje ba ta fito ta wanke kanta daga wannan zargi. Malam Hafizu Aminu Ɗaiba yana cikin masu irin wannan fahimta.
Wannan zargi akwai buƙatar a gano bakin zara, domin duk lokacin da aka zargi mutum akan abu kaza aka ji yayi shiru, to akwai ƙanshin gaskiya. Lallai ya zama wajibi Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito ta magantu akan wannan magana da ake ciki na tallafi baya zuwa inda ya kamata.
Amma akwai waɗanda suke ganin zargin yana da ƙamshin gaskiya a ciki in aka yi la'akari da harkokin gudanarwar da cibiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniyar ke yi, musamman a wurare da ake gudanar da ayyukan jin kai kamar jihohin Arewa maso gabashin Najeriya. Dr. Lawal Jafar Tahir shehin malami ne a jami'ar jihar Yobe da ke Damaturu.
Abu ne zaka gan shi in sun zo kafin su bayar da sakonnin abubuwan da za su yi da kuɗin, zaka ga cewa sai sun biya bukatunsu, a kama gidaje masu tsada, a sai motoci masu tsada, a ɗauke ad hoc staff, irin ma'aikata ƙwarya-ƙwarya, wanda kuma albashinsu in ka ji abin da ake biyan su sai ka ga cewa kusan manya-manyan ma'aikatan gwamnati ma ba sa samun irin wannan albashin. To sai ka ga cewa kafin har ma a ce su gama biyan bukatunsu a cikin kuɗin, sun yi wa kuɗin gibi. Ba lalle ba ne kuma abin da aka buƙace su da su yi da wannan kuɗin ma talakawa ko kuma waɗanda suke da buƙata sun yi shi. Kuma in ba sun canja tsarin su ba, magana ta gaskiya ba za a samu gyara ba. Dole sai sun canja tsarin yadda suke so wannan abin ya isa wanda ya kamata saƙon ya isa.
To sai dai waɗanda ke bibiyar ayyukan irin waɗannan hukumomi na Majalisar Ɗinkin Duniya na ganin ministar ta yi azarbaɓi ne, kuma ba huruminta ba ne ma yin wannan magana, balle ta yi barazanar shigar da Majalisar Ɗinkin Duniya ƙara. Dr. Kole Shettima shine babban jami'in cibiyar raya ƙasa da bunƙasa demokuraɗiyya kuma masani kan ayyukan Majalisar Ɗinkin Duniya, yana cikin masu wannan fahimta.
Ma da ko da zargin cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma akwai hukumomi a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya wanda akwai kuɗaɗen da aka baya Najeriya amma ba a baiwa Najeriya ba, ai ina ga cewa wannan ba ita ba ce wanda ya kamata yi magana kansa. Ya kamata a samu ko shi ministan ƙasashen waje ko kuma shi ministan shari'a, shi ne ya kamata ya yi wannan magana ɗin, saboda ita ba huruminta ba ne ta yi wannan magana ɗin, musamman ma idan wannan kuɗin, wannan magana ɗin ana faɗan ƙungiya ce kamar ita Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ya zuwa yanzu dai hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniyar ba su yi wani martani kan wannan zargi ba, inda ƙoƙarin ji daga jami'ansu ya ci tura, don kuwa ba a iya samun su a waya ba, kuma ba su mayar da amsar saƙon katta kwana da aka aike musu ba. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Hukumomi a jihar Agadas da ke arewacin jamhuriyar Nijar sun rufe gidajen sayar da barasa sakamakon yadda ake samun yawaitar ayyuka na 'yan fashi da makami da kuma rigingimu da ke da nasaba da shan miyagun ƙwayoyi da ma barasar a gewen birnin Agadas. Daga Agadas ɗin, wakiliyarmu Tila Amadu ta aiko mana da wannan rahoto.
Rufe Wuraren sayar da barasa na birnin Agadez na daga cikin matakan tabbatar da tsaro da hukumomin jihar suka ɗauka har sai baba ta gani, domin a cewar su a kewayen waɗannan wuraren ne ake samun yawan faɗace-faɗace da makami, ji magajin garin Agadez Abdurrahman Turawa.
To wannan abubuwan bancin giya, ana sai da ƙwaya, ana abubuwa da yawa wanda ba su kamata ba. Yau matasanmu sun halaka cikin irin wannan abubuwa. To shi yasa a game da tsari na tsaro muka ɗauki wannan doka ta tsedawa har mu ga abin ya kwanta. Tunda kusan akwai kuma wasu matsaloli na tsaro wanda suka sa a lokaci guda muka ce duk ma a liƙe gaba ɗaya.
Wannan mataki dai na bazata bai samu karbuwa ba ga matasa masu samun kuɗin shiga a waɗannan wuraren da masu shan barasa da ma masu aiki a gidajen sayar da barasa, kamar yadda za ku ji daga bakin mawaƙi Ninja da wani mai sha da bai so a ɗauki sunansa ba.
Mu ne mata shafa, suke mu nan ne wurin aikin mu, nan muke ci, nan muke sha. Kenan mafitan mu su gyara za su abin sai a hankali.
Vraiment ba mu ji daɗin abin da aka ɗauka ba, saboda wajen nan ne muke samu nishaɗi, wajen nan ne muke samu ɗan sha iska. Polisai masu kula da tsaro kenan su ya kamata a nemo su tsare mutane.
Shi ma dai Sanusi Bubakar mai ɗan akwaku ne da ke haƙa sana'arsa a bakin gidan sai da barasa, ga abin da ke cewa.
To ni dai cirani na zo Agadas. Ina sai da taba ta sigari, ina sai da goro da dabino da dai kaya dai abubuwa dai haka wanda suka shafi dai na tebur, kuma ina samun alheri gaban barkin nan. Gaskiya mu gabar da aka rufe mana ba mu ji daɗin ta ba. Muna fata hukuma ta taimaka ta samu ta buɗe mana wannan wajen sana'ar tamu, wallahi cikin shi muke samun alherika.
A ɗaya ɓangaren kuma ƙungiyoyin fararen fula a ta bakin Salifu Manzo nuna jin daɗin wannan dokar suka yi, a cewar su ko ba komai shaye-shaye zai rage da ma wasu faɗace-faɗace da kisa da ake yi a wuraren sai da barasa.
Mazan gobe sun shiga a cikin wannan shaye-shayen, kuma shaye-shayen wannan ba su da ka'ida, kowa shiga yake. Zaka iske yaro wanda bai kai ba shekara 18, bai kai ba ma shekara 15, ko 'yan mata wadda bata kai ba shekara 15 suna shiga suna sayan abubuwan nan suna sha. Mu goyon baya ne za mu ba da ga gwamnati, ga hukumomi su ƙara ci gaba da wanga yaƙi na shaye-shaye da yara suka shiga yi.
Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Niger.
Ziyarar da shugaban ƙasar Kenya William Ruto kai a birnin Beijing na ƙasar China domin halartar wani taro ta haifar da cece-kuce a ciki da wajen ƙasarsa. Shi da Ruto na neman ƙasarsa ta ciyo bashi na dala biliyan 1 daga ƙasar China. Alhali yana kan gaba wajen sukar ƙasashe da gwamnatoci da ke yawan karɓo bashi daga China. Muhammad Awal Balarabe na ɗauke da rahoto dangane da wannan batu.
Ziyarar da shugaba William Ruto ya kai birnin Beijing na ƙasar Sin ya tayar da ƙura a ƙasar Kenya, saboda a baya ya soke shirin magabacinsa Uhuru Kenyatta na ciyo bashi. Amma sai gashi mai dokar barci ya buge da gyangyaɗi, inda baya ga neman rancen dala biliyan 1 daga China, yake neman a sake fasalin bashin da take bin ƙasarsa. Da yawa daga cikin 'yan Kenya na kallon wannan mataki a matsayin wani abin mamaki, ganin yawan kuɗi da China ke bin Kenya. Sai dai a tsokacin da ya yi a ƙasar ta China, shugaba Ruto ya ce ƙasarsa na neman ƙarfafa alaƙarta ne da wannan ƙasa.
My coming to China this time round.
Ya ce zuwa na ƙasar Sin a wannan karan ya tabbatar mana da cewa mun himmatu wajen ɗaukaka wannan dangantakar domin ƙasashen Kenya da Sin su ci moriya. Kuma ina so in jawo hankalinku da kamfanoninku domin ku duba yiwuwar yin aiki tare da mu a matsayinmu na gwamnatin Kenya.
With us as the government of Kenya.
Shugaba Ruto na Kenya ya yi wannan bayanin ne bayan wata ganawa da Li Zi, babban jami'i a jam'iyyar gurguzu wanda ya alkawarin tallafawa ayyukan raya ƙasa a Kenya, waɗanda suka hada da shimfiɗa layin dogo. Amma mataimakinsa Rigathi Gachagua ne ya sanar da shirin karɓo bashi da shugaba Ruto ya sa a gaba. 'Yan Kenya da dama sun zuba ido don ganin yadda lamarin zai kaya. Amma suna ta gunaguni da nuna damuwa kan gamman bashin da Ruto ke niyyar ƙara wa ƙasarsu da ma dai inda ya kamata ya ranta kuɗin.
The ideal situation will have been Kenya to borrow from the multi.
Wannan ɗan Kenyan na cewa halin da ya fi dacewa shine 'yan Kenya su ciyo bashi a cibiyoyin ƙasa da ƙasa irin su Bankin Duniya da IMF, saboda mu mambobi ne na waɗannan cibiyoyin. A mafi munin yanayi na gaza biyan bashi, ba kamar lokacin da muka karɓo daga ƙasar Sin yake ba, sun fi azabtarwa.
When we borrowed from China.
They are more punitive.
Ƙasar Kenya da ke kan gaba a ƙarfin tattalin arziki a yankin gabashin Afirka na fama da bashin sama da dala biliyan 68, wanda wani kaso mai tsoka ya fito daga ƙasar China. Sai dai kuɗin ruwa na wannan bashin na ƙaruwa saboda faɗuwar darajar kuɗin Kenya, wanda ya koma bayan da ba taɓa ganin irinsa ba. James Mureu da ke zama ƙwararre kan harkokin kuɗi ya gargaɗin cewa akwai buƙatar yin taka tsantsan dangane da rance a wannan yanayi.
Yes, there is need to put some controls and measures in terms of managing
Ya ce akwai buƙatar a sanya wasu tsare-tsare da matakan kula da wannan bashin. A bayyane yake kuma an san cewa idan aka kwatanta sharuɗan lamuni guda biyu daga Bankin Duniya, za ka ga cewa bukatun za su ci gaba da ƙaruwa yayin da ake cika sharuɗa. Su kuwa 'yan China za su ba ku sharuɗa ne guda biyar, kuma idan ka cika su aikin zai ci gaba da gudana. Tabbas akwai haɗari ga yin hakan, amma dalilin da ya sa muke zuwa China shine Bankin Duniya ya zama wata cibiya mai yawan kai kawon takardu a lokacin da kake cikin buƙata, baka da zaɓi mai yawa.
Bureaucratic. When you're in need, you don't have much of a choice.
Shugaba Ruto da ya shahara wajen bayar da shawarar dogaro da kai da kuma yin kira ga shugabannin Afirka da kada su dogara ga ƙasashen yamma ko Asiya wajen karɓar bashi, ya samu kansa a cikin wani mummunan hali. Wannan mataki na baya-bayan nan na neman gagarumin tallafin kuɗi daga ƙasar China ya sanya shakku ga matsayinsa na baya da kuma sanya ayar tambaya game da dabarunsa na hada-hadar kuɗi na ƙasar Kenya da kuma haɓaka tattalin arzikin wannan ƙasa.
A rahoton Muhammad Awal Balarabe kenan, wanda kuma shine cikamakin rahotannin da muke ɗauke da su a halin yanzu. Amma fa kada ku manta, kukan iya aiko mana da ra'ayoyinku a rubuce a shafinmu na sada zumunta dangane da rahotannin da muka gabatar.